Richarlison a karon farko ya ci ƙwallo da ƙafa, lissafin marubucin sama. Ƙarin haske sai ku saurara a bayani batun ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham. Kafin nan kun san ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham ta fuskanci matsi batu akan ɓalɓalcewa bayan wasanni 10. Nasarar wasanni 10 farko na gasar cin kofin Premier, daga na 11 lissafin su ya canja. Wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, rashin nasara karo farko idan kun tuna. Zuwa wasa na 15 abin babu labari, yau suka buga na 16 suka doke Newcastle. Suka doke su da ci 4-1, abin sai ya kasance mafarin lissafi. Da ƙwallaye huɗu suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, ɗan wasa Richarlison da ƙwallaye biyu. Duka ya ci ƙwallayen da ƙafarsa, ya kasance karo na farko a Tottenham. Idan mun yi gyaran rubutun sama, karo na farko da ya ci ƙwallo da ƙafa wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham tun zuwarsa ƙungiyar a ƙwallaye guda tara. Idan muka ɗauki lissafin ƙwallaye guda tara da ya ci wa ƙungiyar, har ma da guda biyun yau, idan muka haɗa da bakwan da, sai ya zama jimillar ƙwallaye tara a wannan karan ya samu mata da ƙwallo da ƙafa. Ƙwalaƙwalan da suka kasance na farko wanda ya ci da ƙafa wa Tottenham. Kawo yanzu ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham na mataki na biyar, maki 30 da take a wasanni 16. Manchester City ce a mataki na huɗu da maki 33, tazaran maki uku tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu jira sati mai zuwa mu ga za ta kaya. Yadda za ta kaya a sati na 17, City da Crystal Palace a gidan Manchester City. Su ko Tottenham za su je gidan Nottingham Forest. A ta nan sai mu gane ɗan mataki na huɗu da mataki na biyar ko za a samu canji. Za mu zura ido mu ga za ta kaya.